1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 10, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Mun dawo don ci gaba da karatu da muke yi a cikin wannan littafi, Tahzibu Madarijis Salikin. Asalin littafin na al-Imam Ibn al-Qayyim ne, littafinsa shahararre mai suna Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan ba a manta ba, har yanzu ba mu gushe ba cikin bayanin manya-manyan matsalolin addini waɗanda wannan sura mai albarka, wato Suratul Fatiha, ta ƙunshe su. A baya farko-farko mun ga yadda suran ta tabbatar da sanin Allah Maɗaukakin Sarki ta bayanin manyan sunaye na Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'annan kuma a cikin surar Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarrara, ya tabbatar mana da abin da ya shafi al-ma'ad, wato makoma, komawa zuwa ga Allah ranar lahira. Sai kuma abu na uku shine abin da ya shafi manzanci, aiko manzanni, saƙon Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga bayi. Waɗannan su ne manya-manyan matsalolin addini guda uku waɗanda suke tushen addini ne, wato tauhidi da kuma annubuwat da kuma alma'ad. To waɗannan saboda girmansu Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da su a farkon Alƙur'ani a sura mafi girma, wato Suratul Fatiha. To al-Imam Ibn al-Qayyim ya tabbatar da abin da ya shafi annubuwat, wato buƙatuwa zuwa ga aiko manzanni, ya tabbatar ta fiskoki masu yawa. A satin da ya wuce mun fara karatu cikin wuri na takwas, fiska ta takwas ko wuri na takwas da a cikinsa za a fahimci to yawwa, don ni na 30 da wani abu ya nuna. To saboda haka wannan wuri na takwas da muka fara karantawa a karatunmu da ya gabata shine bayanin waɗanda aka yi musu ni'ima. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Fatiha ya ambaci waɗanda aka yi musu ni'ima, sa'annan kuma ya bambance su daga ƙungiyoyi guda biyu. Ɗaya ƙungiyar ƙungiya ce wacce aka yi fushi da ita, ɗaya kuma ƙungiyar ɓata, inda Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, waɗannan su ne almun'am alaihim, ghairil maghdubi, wannan kuma Ummul ghadabiyya, wato al'ummar da aka yi fushi da ita, sai kuma wala dallin, su kuma ummatud dalal. To cikin wannan akwai tabbatar da wannan makasudi na tabbatar da manzancin annabawan Allah Maɗaukakin Sarki. To shine yayi mana bayanin cewa mutane sun kasu kashi uku game da hanya madaidaiciya. Mutane sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda sun san gaskiya sun yi aiki da ita, waɗannan su ne almun'am alaihim, waɗanda sun san gaskiya kuma sun yi aiki da ita, ma'abota ilimi, al'ilmun nafi'u, da kuma al'amalu salih, ilimi mai amfani, ilimin sanin gaskiya, ilimin sanin Allah da addininsa, sa'annan kuma suka yi aiki da ilimi. Sai kuma waɗanda sun san gaskiya amma sai suka yi fatali da ita, suka yi watsi da ita, waɗannan su ne waɗanda aka yi fushi da su, Allah ya fushi da su, saboda Da gangan suka ƙibin gaskiyan, sun san gaskiyan, sun san gaskiya, sun san cewa ita ce hanyar Allah, hanyar tsira, amma suka yi fatali da ita, suka yi watsi da ita, sai Allah ya fushi da su. Akwai kuma na ukunsu, wato su ne waɗanda asali ba su ma san gaskiyar ba, kuma ba su nemi saninta ba, wato jahilai, su ne ɓatattu. To kamar yadda muka yi ishara a baya, almun'am alaihim su ne waɗanda suke bi hanyar annabawa da manzanni. Almaghdubu alaihim kuma su ne Yahudawa, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Addalluna, batattu, su kuma su ne Nasara, saboda su waɗannan jahilai ne, da jahilci suka yi addini. To shine malam yayi mana bayanin cewa su waɗanda suka yi aiki, suka san gaskiya kuma suka yi aiki da ita, waɗanda Allah ya musu ni'ima, su ne waɗanda suka tsarkake ransu, suka tsarkake zuciyarsu ta hanyar neman ilimi mai amfani da kuma yin aiki da shi, su ne masu rabauta. Kamar yadda Allah ya ce, qad aflaha man zakkaha, duk wanda ya tsarkake ransa, ya tsarkake zuciyarsa, to ya rabauta. To sai malam ya ci gaba da cewa, wal alimu bihi al muttabi'u hawahu huwa al maghdubu alayhi. Wal alimu bihi, wanda kuma ya zama ya san gaskiya, ya san gaskiyar, amma kuma sai ya zama al muttabi'u hawahu, yana bin son zuciyarsa. Ga gaskiyar ya santa, amma ya ƙi bin gaskiyar, to huwa al maghdubu alayhi, wannan shine wanda aka yi fushi da shi, shine wanda aka yi fushi da shi. Wal jahilu bil haqqi, wanda kuma ya jahilci gaskiyar, bai santa ba, bai nemi saninta ba, huwa dallu, shine batacce, wato wanda zai zama yana tafiya ne cikin duhu, cikin bata, cikin jahilci da rashin sani. Shine ya ce wal maghdubu alaihi dallun an hidayatil amal. Yace wal maghdubu alaihi, wanda aka yi fushi da shi, dallun, shi ma batacce ne, an hidayatil amal, daga shiryarwar aiki. Tunda shiryar duka ɓangarori guda biyu ne, shiriya ta ɓangaren ilimi da kuma shiriya ta ɓangaren aiki. Shiriya ta ɓangaren ilimi da shiriya ta ɓangaren aiki. Don haka su mu'minai almun'am alaihim, su Allah ya shiryar da su zuwa ga ilimi mai amfani, kuma ya shiryar da su zuwa ga aiki da ilimi. To amma su kuma al-maghdubu alai, wanda aka yi fushi da shi, shi kuma batansa ta ɓangaren aiki ne, domin yana da ilimin, Allah ya ba shi ilimi, ya san gaskiyar. Don haka shi a ɓangaren ilimi za a iya cewa shi shiryayye ne, yana da ilimin, ya san gaskiyar, Allah ya nuna masa, ya shiryar da shi zuwa ga gaskiyar. To amma wannan ɗin kawai ba zai wadatar ba, dole ana buƙatan aiki da gaskiya. To shi wannan bai yi aiki da gaskiyar da ya sani ba, to shi yasa sai ya zama dallun, shi ma ɓatacce ne, an hidayatin amali, daga shiriya ta aiki. Saboda haka sai ya zama kenan shi wannan al-maghdubu alai ya haɗa abubuwan guda biyu, ya haɗa fushin Allah da kuma abbalal da kuma ɓata. Yawa fushi, ya haɗa fushin Allah madaukakin sarki saboda yana da ilimin amma bai aiki da shi ba. To kuma rashin aiki da ilimin shi ya sanya shi kuma ya zama ɓatacce a ɓangaren aiki. Ya ce wa dhallu maghdubun alaihi li dalalihi anil ilmi al-mujibi lil amali. To haka shi ma ad-dallu, ɓatacce, maghdubun alaihi, shi ma an yi fushi da shi, li dalalihi, saboda batansa, anil amali al-mujibi lil amali, saboda wato ya ɓace daga ilimi wanda yake gadar da aiki, ilimi wanda yake haifar da aiki, yake samar da aiki. Ma'ana sai ya zama shi ma ɓatacce, shi ma ta ɓangaren jahilcinsa da ƙin neman ilimi, ilimin sanin gaskiya da ya yi, to shi ma a nan Allah ya fushi da shi, shi ma yana da kaso na fushi da Allah maɗaukin sarki zai yi da shi. Don haka sai ya zama dai duka waɗannan ɓangarori guda biyu suna da kaso na wannan alghadabu da ad-dalal. Yawa ɓangaren waɗanda suka san gaskiya suka ƙibinta, suka ƙi yin aiki da ita, to waɗannan duk da cewa fushinsu ya fi yawa, wato fushin da Allah maɗaukin sarki ya yi da su ya fi yawa, ya fi girma, to amma suna da kaso na ɓata saboda sun ɓace a ɓangaren aiki. Ta ɓangaren aiki su ɓatattu ne. Haka kuma su ma kiristoci waɗanda suke balun ɓatattu, to su ma saboda fatali da ilimin sanin gaskiya ɗin, wato ba su nemi ilimin ba, to wannan yasa suna da kaso na fushin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce walakin na tarikal amali bil haqqi ba'da ma'rifatihi bihi aula bi wasfil ghadabi wa ahaqqu bihi. Yace walakin na tarikal amali bil haqqi, sai dai wanda ya bar yin aiki da gaskiya ba'da ma'rifatihi bihi, bayan ya san gaskiyar, to aula bi wasfil ghadab, shi yafi cancanta da wannan sifa ta yin fushi da shi. Mana shi yafi cancantar fushin Allah madaukakin sarki, wa haqqu bihi, shi yafi cancanta da shi. Mana shine dai abin da ka faɗa cewa wanda ya san gaskiya ya yin aiki da ita, to fushin Allah madaukakin sarki ya fi girma a kansa, ya fi girma a kansa fiye da wanda bai nemi ilimin ba, bai nemi ilimin sanin gaskiyar ba. Shi ma ta wannan ɓangaren ya cancanci fushin Allah, amma ba zai kai na, bai kai na wannan wanda Allah maɗaukin sarki kai tsaye siffanta su da cewa sun cancanci fushi saboda ƙin aiki da gaskiyan da suka sani ba. Saboda haka kowane ɓangare suna da fushin Allah maɗaukakin sarki, kuma suna da ɓata. Amma waɗanda suka san gaskiya suka ƙi yin aiki da ita, wato Yahudawa kenan, su suka fi cancantar fushin Allah. Haka su ma waɗanda suka ƙi neman sanin ilimin, suka ƙi neman ilimin sanin gaskiya, suka zama jahilai ɓatattu, to su ma suna da fushin Allah maɗaukakin sarki. Amma su kuma sun fi cancanta da ɓata, a siffanta su da ɓata, saboda su ba su san gaskiyar ba. Duk da cewa su ma Yahudawan suna da kaso na ɓata ɗin, saboda sun ɓace daga hanyar yin aiki da wannan ilimin da suka sani. To shine ya ce wa min huna kana al-yahudu ahqqa bihi. Yace saboda wannan ne ko a nan sai Yahudawa suka zamo sun fi cancanta da fushin Allah Maɗaukakin sarki. Yahudawa su suka fi cancanta da fushin Allah Maɗaukakin sarki, saboda sun san gaskiyar amma suka yi watsi da ita. Wa huwa mutaghallidun fi haqqihim, wannan fushin Allah Maɗaukakin sarki ya fi tsanani a kansu, ya fi girma a kansu. Ka qaulihi ta'ala fi haqqihim, kamar yadda a game da su Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bi'sa mashtaru bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. Yahudawa bayan Allah madaukakin sarki ya saukar da, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saukar masa da littafi, sun san gaskiyar manzon Allah, sun san gaskiyan abin da ya zo da shi, amma sai suka yi watsi da shi. Alhali kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance har barazana suke yi ma mushrikai makwabtansu, abokan zamansu, Wato Yahudawa da suke zaune a garin Madina har barazana suke yi ma mushrikai na ɗan ƙabilar Ausu da Khazraj, suna cewa akwai annabin ƙarshe zai zo, idan ya zo za mu haɗu da shi mu yaƙe ku. Har wannan barazanan suke musu, saboda su Aus da Khazraj Larabawa ne, mushrikai ne. Su kuma Yahudawa akwai ƙabilunsu a nan garin Madina, su Banu Nadir, Banu Qainuqa da waɗannan ƙabilu guda uku na Yahudawa da suke zaune a garin Madina. To sai suka kasance suna barazana ma waɗancan ƙabilun Larabawa waɗanda suke mushrikai cewa idan annabin ƙarshe ya zo za su yaƙe su. Sun ɗauka annabin ƙarshen zai zo ne a cikinsu. To da ya zama ba a cikinsu ya zo ba, Allah ba a cikinsu ya aiko annabin ƙarshen ba, a cikin Larabawa waɗanda ake ganin cewa ba ahlul kitab, ba ma'abota littafi ba ne, ba ma'abota littafi, ba taɓa aiko saƙo a cikinsu ba, ko aiko annabi daga cikinsu ba, ba taɓa saukar musu littafi ba. Da haka su ba su yi zaton cewa Allah zai aiko manzo a cikinsu ba. Sai Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mafificin manzanni, cikamakon annabawa a cikinsu. To da sun kasance su Yahudawan suna musu barazana ma waɗancan, amma da Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a cikinsu ba, ba a cikin su Yahudawan ba, sai suka kafirce da annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kafirce. To shine Allah madaukakin sarki yake magana a kansu a cikin wannan aya. To abun nufi a nan shine, ai kun ga cewa sun san gaskiyar, sun san su Yahudawan sun san gaskiya, sun san cewa Allah madaukakin sarki zai aiko annabin ƙarshe, kuma sun san siffofinsa, sun san annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda suka san ƴaƴansu, saboda yadda Allah madaukakin sarki bayanin siffofinsa, alamominsa duka a cikin wato littattafansu. Don haka sun san gaskiya kenan. To amma don kawai ba a cikinsu annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ba, sai suka kafirce ma wannan gaskiyar, suka ƙi yin imani da shi, suka ƙi yin imani da littafin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar masa. Don haka shi yasa suka cancanci fushin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce bi'sa mashtarau bihi anfusahum. Allah wadai da abin da suka sayar da kawunansu da shi, an yakfuru bima anzalallahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Ta yadda sun kafirce da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, baghyan saboda zalunci, saboda hasada da zalunci, cewa an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Wato suna hasadan cewa kada Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da falalarsa ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Mana me ya hana su yin imani? Me ya sa suka zaɓi kafirci akan yin imani duk da cewa sun san cewa imani shine gaskiya, imani da wannan manzo shine gaskiya? Me ya hana su? Shine zalunci da hasadan cewa Allah ya saukar da wannan falala a cikin wasu ba su ba. Mana Allah ya saukar da wannan falala ta annabta da manzanci, annabin ƙarshe, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance ne a cikin Larabawa, ba a cikin su Yahudawa ba. To wannan shi ya hana su yin imani. Ma'ana dan me yasa Allah madaukakin sarki ya saukar da falalansa? Falala a nan shine manzanci da annabta da Allah ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan me yasa Allah ya saukar alaman ya sha'u min ibadi, ga wanda ya ga dama cikin bayinsa? Ma'ana Allah bai saukar cikin Yahudawa ba, sai Allah ya saukar cikin Larabawa. Wannan shi ya hana su yin imani, amma sun san cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ya zo da shi. Shi annabi ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, gaskiya yake faɗa, gaskiya ya zo da shi. An saukar masa littafin da aka saukar masa gaskiya ne. To amma saboda ba a cikinsu yake ba, sai suka kafirce, sai suka zaɓi yin kafirci akan yin imani da shi.
To kaga wannan ala ilmin ne, sun san gaskiyar amma suka yi watsi da ita. Don me yasa? Don annabin ba a cikinsu yake ba. To wannan yasa Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin, sai suka koma bi ghadabin ala ghadab, da fushi na Allah madaukakin sarki akan wani fushin. Mana sai Allah madaukakin sarki ya ɗora musu fushi akan fushi, Allah ya fushi da su. Saboda haka in ga wannan aya daman tana magana ne akan su Yahudawa. Gashi ƙarara ga yadda ayar ta nuni zuwa ga cewa Allah ya yi fushi da su ne saboda sun zaɓi kafirci akan gaskiya, akan bin gaskiya, saboda son zuciya kawai. Saboda annabin da ya zo da gaskiyar ba daga cikinsu yake ba, daga cikin Larabawa yake. To don haka sai suka cancanci fushin Allah Maɗaukakin sarki saboda sun san gaskiya amma suka yi watsi da ita. Allah ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka koma da wato fushi akan fushi. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki kuma du ya ce qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba 'alayhi waja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'is sabil. Haka kuma a wata ayar Allah madaukakin sarki yake bayanin, yana magana kuma dudi akan su Yahudawa. Allah madaukakin sarki ya ce qul a'unabbi'ukum bi sharrin min zalika. Ka ce musu hal unabbi'ukum, shin in ba ku labari mana bi sharrin min zalika, shin ba zan ba ku labarin abin da ya fi haka sharri ba? Mana abin da suka kasance suna yi wa mu'minai na izgilanci. Su waɗannan Yahudawa sai suka zama suna yin izgilanci wa mu'minai. Sun kasance idan sun yi kiran sallah, kamar yadda Allah ya ce wa idza nadaitum ila salati takhadhuha huzwan wa la'iba. Idan mu'minai sun yi kiran sallah sai su rinka musu izgilanci, suna musu wargi. To shine Allah madaukakin sarki yake bayani cikin wannan aya cewa shin bazan ba ka ce musu bazan ba ku labarin abin da yafi haka sharri ba, yafi haka aibi, ma'ana fiye da abin da ku kuke yi, masubatan inda Allah, wato sakamako a wurin Allah, sakamako na azaban Allah madaukakin sarki. To shine sai Allah ya faɗa cewa man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi. Man la'anahu Allah, duk wanda Allah madaukakin sarki ya tsine masa, duk wanda Allah ya tsine masa, wa ghadiba alaihi kuma ya fushi da shi, Allah ya fushi da shi. Waja'ala minhumul qiradata wal khanazira, sa'annan kuma Allah madaukakin sarki ya sanya alqirada, birrai, wal khanazir da aladai daga cikin su. Wato Allah madaukakin sarki ya yi masakhin su, Allah ya shafe su, ya mai da su birrai da kuma wato aladai. Ya daga cikin nau'i na azaba da Allah madaukakin sarki ya yi ma waɗannan mutane. Daga cikinsu akwai waɗanda Allah madaukakin sarki ya azabtar da su tun a nan duniya, ya shafe su, ya mai da su birrai da aladai. Wa abadat taghut, sa'annan kuma suka zama masu bauta ma ɗagutu, ɗawagitai, masu bauta ma wasu saɓa, wasu koma bayan Allah maɗaukakin sarki, waɗanda suka yarda a bauta musu. Ɗagutu shine dukkan abin da ake bauta masa kuma ya yarda da wannan bauta ɗin, wannan shine ɗagutu. Duk wanda ya yarda ake bauta masa kuma yarda da wannan bauta, to shine ɗagutu. To sai Allah madaukakin sarki ce ula'ika sharrun makanan, waɗannan su ne sharrun makanan, su ne waɗanda suke sun fi sharrin matsayi, sun fi sharrin matsayi, wa adallu an sawa'is sabil, Kuma sun fi ɓata, sun fi ɓata, sun fi ɓacewa daga hanya madaidaiciya. Wannan Allah maɗaukakin sarki yana nuna cewa su Yahudawa waɗanda suke izgilanci ga mu'minai, sun ɗauka cewa mu'minai abun aibantawa ne, abun ai musu izgilanci ne, ai musu a kushe su, a yi musu zargi a abin ɗinsu. To shine Allah madaukakin sarki yake nuna cewa a'a, su waɗannan waɗanda suka yi waɗannan abubuwa, waɗanda Allah ya tsine musu, ya yi fushi da su, ya shafe wasu daga cikinsu, ya mai da su bira da aladai, kuma suka zama suna bauta ma ɗawagitai. To waɗannan ai su ne suka fi sharri, su suka fi aibi, su suka fi cancanta da a aibanta su, a muzanta su, kuma su suka fi ɓatan hanya. To a shahid shine inda Allah maɗaukin sarki ya ce wa ghadiba alaihi, ma'ana wanda Allah ya yi fushi da shi. Wannan aya tana magana ne akan Ahlul kitabi, akan wato Yahudawa. Saboda haka wurare daban-daban Allah madaukakin sarki ya siffanta Yahudawa da fushi, wato Allah ya fushi da su. Duka anan musamman cikin wannan aya din Allah madaukakin sarki ya sarraha a fili, Allah ya danganta ma kansa fushi. Allah ya ce wa ghadiba alaihi, tunda Allah ya ce man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine masa, wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi. Saboda haka ashe Allah madaukakin sarki yana yin fushi, ya daga cikin siffofi tabbatattu ga Allah madaukakin sarki akwai yin fushi. Siffa ce tabbatacciya ga Allah madaukakin sarki, ta tabbata gare shi bisa yadda ta dace da girmansa. Saboda haka Ahlus sunna suna tabbatar da irin wannan sifa ɗin, su tabbatar da ita ga Allah madaukakin sarki. Saboda Allah ya tabbatar ma kansa, Allah ya fi kowa sanin kansa. Don haka wajibi ne a tabbatar masa abin da ya tabbatar ma kansa, a kore masa abin da ya kore ma kansa. Saɓanin ‘yan bidi'a waɗanda suke kore irin waɗannan siffofi ga Allah Maɗaukakin sarki. Me hujjansu, me dalilinsu? A'a, saboda wai ya saba ma hankalinsu. Don haka in suka zo fassarar irin wannan sai su yi tawilin wannan aya ɗin, ba za su danganta ma Allah abin da ya danganta ma kansa ba. Allah hakika wannan ɓata ne da karkacewa ne daga hanya madaidaiciya. Don haka ba dole duk abin da Allah madaukakin sarki ya tabbatar ma kansa ya zama irin abin da ya tabbatar, irin abin da ya tabbata ga mutane ba. Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki ba shi da makamanci. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sifar al-ghadab, sifar fushi, sifa ce ta aiki, sifa ce ta aiki da Allah madaukakin sarki da ake danganta ta ga Allah madaukakin sarki. In an ce sifa ta aiki, sifa ce da Allah madaukakin sarki yake yin ta a duk lokacin da ya ga dama, wanda sifa ce wacce take da alaka da ganin damansa, wacce take da alaka da ganin damansa, yake yin ta a lokacin da ya ga dama, yake yin ta ga wanda ya ga dama. Don haka Allah yake fushi da wanda ya cancanci ai fushi da shi. Na'am. To wannan shine abin da ya shafi su waɗanda aka yi fushi da su, su ne Yahudawa kenan. Sai malamai ci gaba da cewa wal jahilu bil haqqi, shi kuma wanda ya jahilci gaskiya, a haqqu bismi dalali, wanda ya jahilci gaskiya shi ya fi cancanta da sunan ɓata. Yawa, wanda ya zama shi ba shi da ilimi, ba shi da basira, ba shi da abin da zai haska masa hanya ya san gaskiyar. To don haka shi in ya ce zai yi tafiya ya nemi gaskiya, ɓata zai yi, ɓacewa a hanya, saboda ba shi da fitila da za ta haska masa hanya. To don haka wannan shi ya fi cancanta a siffanta shi da abdalal, da ɓata. Abdallun a cikin wannan aya, ayar ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, su ne kiristoci.
Kamar yadda muka yi mun yi bayani a baya, da jahilci suka ce za su bauta ma Allah, suka yi ta ƙirƙirar bidi'o'i, suka danganta su ga Allah, har suka danganta ma Allah madaukakin sarki ɗa. Kai ƙarshe ma suka ce shi ɗan shi ma Allah ne, ɓangare ne na Allah, alloli ne guda uku a haɗe a cikin Allah ɗaya. To duk wannan yana daga cikin abin da ya kai su rashin sanin gaskiyansu da jahilcinsu, shi ya kai su ga wannan ɓata mai girma da wannan kafirci mai girma. To su waɗannan abballu na ɓatattu jahilai waɗanda ba san gaskiya ba, a haƙƙo mismi balali, su suka fi cancanta a siffanta su da sunan abbalal, sunan ɓata. Yawa, kamar yadda ya gabata, su ma Yahudawa ɓatattu ne, su ma ɓatattu ne daga shiriya zuwa ga aiki. To amma su nasara sun fi cancanta zuwa ga wannan suna na ɓata, sun fi cancantan wannan suna na ɓata. Kamar yadda su kuma Yahudawa, duk da cewa su ma nasara ta ɓangaren jahilcin nasu an yi fushi da su ko sun cancanci a yi fushi da su, to amma Yahudawa sun fi cancantan fushi. Don haka fushin Allah ya fi girma akan Yahudawa, ɓata kuma ya fi girma akan su nasara. Su ma Yahudawa suna da ɓatan, su ma nasara suna da fushin Allah. Amma me ya fi girma game da Yahudawa shine fushin Allah. Me ya fi girma game da ɓata shine me ya fi waɗanda su ne abin da ya shafi ɓatan nasara. Ya ce malami ci gaba da cewa wa min huna wusifatin nasara bihi. Ya ce a nan ne aka siffanta nasara bihi da abdalal, aka siffanta su da ɓata. Fi ƙaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ce qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qablu wa adallu kathiran wa dhallu an sawa'is sabil. Allah madaukakin sarki ya ce qul ya ahlal kitab, kace ya ku Ahlul kitabi. Anan ana magana ne da kiristoci. La taghlu fi dinikum, kada ku yi guluwi a cikin addininku. Guluwin da ake nufi a cikin addini shine abin da suka faɗa na cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, kuma shi ma Allah ne, ɗayan Allah guda uku. To wannan shine guluwin da suka yi a cikin addini. Shi yasa Allah ya ce ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ku Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum, kada ku yi guluwi cikin addinin ku, ghairal haqqi, ku bi abin da yake sabanin gaskiya. Abin da yake gaskiya shine tauhidi, kadai ta Allah madaukakin sarki. Allah shi kadai shine Ubangiji, kuma shi ya cancanci a bauta masa. Babu wani a tare da shi a cikin uluhiyarsa da rububiyarsa da cikin kamalarsa. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kada ku bi son zuciyan wasu mutane waɗanda qad dallu min qablu, waɗanda sun ɓace tun da can a baya, tun tuni daman sun riga da sun ɓace, wa adallu kathira, kuma sun ɓatar da mutane masu yawa, wa dallu an sawa'is sabil, kuma sun ɓace daga hanya madaidaiciya, sun ɓace daga hanya madaidaiciya. Saboda haka wannan aya tana magana ne akan kiristoci masu guluwi a cikin addininsu, masu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, masu cewa Allah uku ne. Masu wannan guluwi ɗin sai Allah madaukakin sarki ya siffanta su da ɓata. Allah ya ce qad dhallu min qablu wa adallu kathiran wa dhallu an sawa'is sabil. Yawa magabatansu kiristocin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ake gaya musu wannan magana ɗin. Magabatansu tintini sun riga da sun ɓace, Kuma sun batar da mutane masu yawa, sun ɓace daga hanya madaidaiciya. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki siffanta su da bata, ya siffanta su da abdalal, da bata, saboda su suka fi cancanta a siffanta su da wannan siffa ta bata, saboda jahilai ne, ba su da ilimi, ba san ilimi, ba san gaskiya ba. Shine ya ci gaba da cewa fal'ula fi siyaqil khitabi ma al Yahudi. Yace ayoyin farko da ya ambata mana, ayoyin biyun farko kenan, fi siyaqil khitabi ma al Yahudi, a siyaƙin magana da Yahudawa ne, wato inda Allah madaukakin sarki yayi amfani da kalmar al-ghadab, fushi. Yawa, inda Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sun koma da fushi akan fushi, Allah ya fushi da su. Sa'an da kuma inda Allah ya ce man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi. To waɗannan ayoyi ana magana ne da Yahudawa. Wasaniya, aya ta biyun kuma ita ce wannan wacce muka karanta yanzu, inda Allah ya ce qad dallu min qablu wa adallu kathira wa dallu an sawa'is sabil. Ita kuma fi siyaqihi ma'an nasara, a siyaƙin magana ne da nasara kiristoci, saboda haka su batattu ne. Yace wa fi Tirmidhi wa sahih ibn Hibban, ya tabbata cikin sunan Tirmidhi da sahih ibn Hibban min hadisi Adi ibn Hatim radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-yahudu maghdubun alaihim wan nasara dallun. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kamar yadda ya faɗa cikin sunan Tirmidhi da kuma Sahih ibn Hibban da ma Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, ya tabbata cewa daga hadisin Adi ibn Hatim, Allah ya da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-yahudu maghdubun alaihim, Yahudawa an yi fushi a kansu, Allah ya fushi da su. Al-yahudu, su Yahudawa, maghdubun alaihim, an yi fushi da su, an yi fushi da su, wato su ne dai waɗanda Allah yake nufi a faɗinsa ghairil maghdubi alaihim. Wan nasara dalluna, su kuma kiristoci dallun, batattu ne, su ne waɗanda Allah yake nufi da faɗinsa wala dallin. To saboda haka waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'ima, waɗanda Allah ya ambata cikin wannan aya ko cikin wannan sura, da kuma waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, ɓangaren Yahuda waɗanda aka yi fushi da su, da Nasara Kiristoci waɗanda suke ɓatattu. To musamman wato ambaton waɗanda aka musu ni'ima da bambance su daga waɗannan ƙungiyoyi ko ɓangarori guda biyu, to wannan ɗin yana nuni zuwa ga me? Yana nuni zuwa ga tabbatar da manzancin manzanni. Saboda kamar da ya gabata cewa waɗanda Allah ya musu ni'ima su ne annabawa da mabiya annabawan. Allah ya ce wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Saboda haka waɗannan su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima, annabawa da shahidai da ko annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Saboda haka lallai wannan aya a cikinta akwai tabbatar da annabtar annabawa. Shine yace fa fi dhikril mun'ami alaihim wa huwa man Arafa al-haqqa wattaba'a, wal maghdubi alaihim wa huwa man arafahu wattaba'a hawahu, wad-dallina wa hum man jahilahu ma yastalzimu thubut ar-risalati wan nubuwa. Yace fa fi dhikril mun'ami alaihim, yace cikin ambaton waɗanda aka yi musu ni'ima a cikin wannan sura ɗin, waɗanda aka yi musu ni'ima, wa hum man Arafa al-haqqa wattaba'ahu, su ne waɗanda suka san gaskiya kuma suka bi gaskiyar, wal maghdubi alaihim, da kuma waɗanda aka yi fushi da su, wa hum man arafahu wattaba'a hawa, Su ne waɗanda suka san gaskiya amma kuma suka bi son zuciyarsu. Waɗanda suka san gaskiya suka bi son zuciyarsu. Wadallin, da kuma batattu. Wa hum man jahilahu, su ne waɗanda suka jahilci gaskiya, wato kwata-kwata daman ba su ma san gaskiyar ba, su nemi su santa ba, balle su bi ta. Ma yastalzimu thubutar risalati wan nubuwa, a cikin ambaton waɗannan akwai abin da yake lazimta tabbatar da manzanci da annabta. Wato anan ne inda al-Imam Ibn al-Qayyim yake so ya karrara mana wajahin, wato ta fiskar yadda ita wannan aya ɗin ta tabbatar da manzancin manzanni da annabtar annabawa. Yace li annan qisaman nasi ila zalika huwa al-waqi'ul mashhud. Yace saboda kasuwan mutane zuwa ga waɗannan kaso guda uku, waɗanda aka yi musu ni'ima, waɗanda suka san gaskiya suka bi ta, da kuma kaso na biyu waɗanda suka san gaskiya suka ƙibinta suka bi son zuciyarsu, da kuma kaso na uku waɗanda suka jahilci gaskiyan. Waɗannan kaso guda uku shine alwaqi'ul mashhud, shine waqi'in abin da ake gani, ma'ana bisa abin da ya bayyana a zahiri, a waƙi'i, a rayuwar mutane, za mu ga cewa mutane ba sa fita daga ɗayan waɗannan kaso guda uku. To in ma ka samu mai bin gaskiya ne, ko kuma ka samu wanda ya san gaskiya yake bin gaskiya yake aiki da ita, ko kuma ka samu wanda wato ya san gaskiyar amma kuma sai ya mata girman kai ya ƙi binta ya bi son zuciyarsa, ko kuma ka samu na uku wanda shi kwata-kwata bai ma san gaskiyar ba, kawai shi fandam-fandam yake yi kawai a cikin addinin, kawai abin da ya ga dama yake bisa jahilci da rashin basira. To shine yace wa hadhihi alqismatu innama awjabaha thubutur risala. Yace wannan kaso guda uku abin da ya tabbatar da shi shine tabbatuwar manzancin manzanni. Saboda me? Saboda manzannin su suka zo da gaskiyar, tunda gaskiyar ita ta zama ma'auni wacce da ita ne ake gane waɗannan kaso guda uku. Yau gaskiyar da manzanni suka zo da ita daga wurin Allah maɗaukakin sarki ita ce ma'auni. Yau abinda suka zo da shi suka yi bayani da abinda Allah maɗaukakin sarki ya saukar musu na gaskiya da addinin gaskiya, to shine ma'auni. Da shi za mu auna mutane mu ga cewa mai bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda ya san shi kuma yake bin sa, to wannan shine kaso na farko, masu ilimi masu aiki da shi, masu sanin gaskiya da aiki da gaskiyar. Idan kuma muka ga cewa wanda ya zama ya san gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya zo da ita, amma kuma sai ya ƙi, ya taɓe, ya ƙi bin gaskiyar, ya bi son zuciyarsa, kamar yadda Yahudawa suka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san cewa manzon Allah ya zo da gaskiya, amma suka yi fatali da ita, suka yi watsi da ita, suka ƙi, suka kafirce don kawai annabi bai fito a cikinsa ba. Kai, Yahudawa bisa ɗabi'arsu, ko da a cikin nasu ya fito, ba lallai bane su yi imani da shi. Mutanen da suka yi ta kashe annabawan da suke cikinsu, mutanen da suke kashe annabawa, to saboda haka mutane ne waɗanda suke masu munanan ɗabi'u. Yahudawa suna daga cikin akhbathun nas, mafi munin mutane. To wannan don haka da zaran mun ga mutum ya san gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, amma ya ƙibinta, ya yi watsi da ita, ya bi son zuciyarsa, to kun ga shine kaso na biyu kenan. Kaso na uku kuma shine wanda kwata-kwata ba bai ma san gaskiyar da manzon Allah ɗin ya zo da ita ba. Shi kawai bai ma san, ya ƙi ma ya tsaya ma ya mai da hankali ya fahimci gaskiyar, ya san gaskiyar, bai neme ta ba. To wannan shine kaso na uku. Ashahid shine menene ma'auni? Abinda manzanni suka zo da shi shine ma'auni. Abinda manzanni suka zo da shi shine ma'auni. Abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na gaskiya shine ma'auni. Da shi muke gane waɗannan kaso guda uku. Don haka kenan ashe da wannan zamu fahimci ayar tana tabbatar da wato manzancin manzanni.
Tana tabbatar da manzancin manzanni da buƙatuwa zuwa ga wannan manzanci ɗin. To, a nan ya ambaci kaso na uku, su ne waɗanda suke jahilai, waɗanda ba su san, waɗanda suka jahilci gaskiya, waɗanda suka jahilci gaskiya. Alal haƙiƙa yana daga cikin abun zargi a addini mutum ya zama bai san gaskiya ba kuma bai nemi sanin gaskiyar ba. Wannan jahilcinsa ana kiransa wato jahilci ne na i'rab, na kau da kai. Jahilci ne na i'rab, na kau da kai, ma'ana shi wato gaskiyar bata ma dame shi ba, balle ya tsaya ya neme ta ya santa. Alhali kuma dukkanin asbab Allah madaukakin sarki ya halitta masa, ya samar masa da dukkanin sabuba da za su sa ya san gaskiya. Musamman a irin wannan zamani da muke ciki, dukkanin wasa'il, hanyoyi na yadda mutum zai yi bincike ya san gaskiya, ya san hanyar gaskiya, to sun riga da sun gama tabbatuwa wa mutane, ga su nan a fili. Saboda haka sai ya zama waɗanda suka kafirce ma gaskiya, suka kafirce ma addinin musulunci, suka kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi bin addinin musulunci, ba za a yi musu uzuri da jahilci ba. Saboda me? Saboda su irin waɗannan mutane sun ƙi neman gaskiyan ne bisa ganganci, alhali kuma ga nan hanyoyin suna nan masu yawan gaske. Zamani, musamman zamani ya kawo mana waɗannan wasa'il ɗin. Tun da can lokacin da su rediyo suka fara bayyana, ana amfani da rediyo ana yaɗa magana akan gaskiya, abubuwa suka yi ta bayyana har zuwa yanzu zamanin da muke ciki, abubuwa da yawa sun bayyana, hanyoyi ta yadda za ka iya sanin labarin wanda yake dungun duniya. Duk wasu hanyoyin bincike a yanzu sun riga da sun gama bayyana, sun tabbata. Kai kullum ƙaruwa ma suke hanyoyin bincike. Don haka me zai hana mutum ba zai nemi sanin gaskiya ba? Saboda haka akwai wasu mutane da suke rai cewa wai ai kafirai, akwai kafiran da su kwata-kwata ma ba su ma can ba sa rayuwa, a suna can wani yanki wanda ba su san da labarin musulunci ba, ko kuma ai su ba su ma rayu da musulmai ba, balle san gaskiyar kaza kaza, da haka su wai za su shiga aljanna. Wannan ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Allah madaukakin sarki ya gama tsayar da hujja, ya gama tsayar da hujja musamman a irin wannan zamani. A da ne ake samun irin waɗannan saboda nisan wurare da garuruwa, to zai zama wasu suna can gefe ba su ji labarin an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan su ne suke da uzuri, in ma za a ba su uzuri, in za a yi maganar uzuri, su ne irin waɗannan su ne suke da uzuri. Don haka a yanzu jahilci ba uzuri ba ne, wajibi ne mutum ya tashi ya nemi sanin gaskiya, ya nemi ilimin sanin gaskiya. Yawa na
Na shiga Hadiri ya taso saboda jama'a da akwai wanda suke nesa.
to to na to shikenan. Yawa to a taƙaice za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya amfanar da mu da shi, ya ba mu daman aiki da shi. Abinda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ba mu iliminsa ko ilimi a kansa ya yafe mana.